القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan 4 miladiya 2021. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya mun ɗora tafsiri akan siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A sai lokaci ya mana a yau insha Allah kafin mu shiga cikin suratul Baqara, kamar inda malai ya jawo wayannan ayoyi guda biyar, za mu ƙarasa bayani akan wacce gaba insha Allah. Mun yi bayani a jiya siratal lazina an'amta alaihim, muka kawo ayan Alqur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake cewa wa may yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Muka ce waɗannan su ne almun'amun alaihim, waɗanda aka musu ni'ima. Ma'ana muka ce wa mai yuti Allah war rasula, duk mutumin da yawa Allah da ainihin manzo da'a, to wannan fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan suna tare da wanda Allah ta'ala ya wa ni'ima. Sai ce minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasu siddiqina da ainihin siddiqai, wa shuhada da ainihin shahidai, ya ce wa salihin da ainihin salihai, sai ce wa hasuna ula'ika rafiqa, ya kyautatu, ya yi kyau a zanto ya zanto waɗannan su ne abokan tafiyarka. To nan sai muke maganar cewa da muka ce siratal lazina an'amta alaihim, da kuma wannan ayan da muka kawo tana mana nuni akan cewa abin da annabawa suke kai, abin da siddiƙai suke kai, abin da ainihin shahidai suke kai, abin da salihan baya suke kai, shine sabon manzon Allah, tabi'a da an tabi'u tabi'ina, shine idan ka tsaye kai ma a kansu za ka rabautu, za ka shiga cikin aljanna. Sannan kuma Za ka zanto mabiyi na wannan addini na haƙiƙa, za ka zanto wannan. To sai ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ba hanyar waɗanda Allah kai fushi da su ba, ba kuma ainihin batattu ba. Muka yi bayanin cewa ghairul maghdubi alaihim waladdallin, hadisi ya tabbata wanda Imam Tirmidhi fitar da shi da isnadi ingantacce, hadisin Adi bin Hatim, inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal maghduba alaihim, ya ce al-yahud, wa innad dalina, ya ce an-nasara. Mana lalle waɗanda aka yi fushi da su su ne Yahudawa, waɗanda kuma Allah ta'ala ya batar da su, batattu kenan, su ne Nasara, Kiristoci kenan, ba hanyar su ba. To sai muke maganan cewa wani zai iya ɗaukar cewa ai shi yanzu musulmi ne shi, da haka nan duk abin da ya aikata da sunan shi na musulunci, ko duk ƙungiyoyin musuluncin nan da muka ambata a jiya guda 72 wanda manzon Allah ya ce za su je wuta, babu kuma a kawo kansu, don ba su shiga hanyar Yahudawa ba, su ba Yahudawa ba ne su, sannan kuma su ba Nasara ba ne su. Zai ɗauka hakan. To sai muke bayanin cewa a cikin dai wannan addu'a ɗin mutane sun kasu kashi uku. Siratal ladina an'amta alaihim, kashin farko kenan. Sai muka ce almun'amuna alaihim kenan, waɗanda aka musu ni'ima. Siffan waɗannan da aka wa ni'ima su ne muka ce ahlul ilmin nafi wal amalu salih, su ne ma'abota ilimi mai amfani da kuma aiki na kirki. Mana annabawa da siddiƙai da shuhada da salihan bayi sun samo iliminsu ne daga ƙur'an da sunna. Mana manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam baya bin komai sai abin da aka mishi wahayi akai, shine ilimi amfani. Mana ilimin da aka samo shi daga wajen Allah shi yana kira ilimi mai amfani. Sannan kuma aikin da za ka yi ya zanto amalu salih shine ka kwaikwayi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Mana waɗanda aka wa ni'ima su ne waɗanda suka samo iliminsu daga cikin Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, sannan kuma suna kwaikwayon manzo Allah cikin duk ayyukansu na ibada. Manzo Allah shine abun koyinsu a babin ibada, babin aqida, babin komai. Manzo Allah shine abun koyinsu. To wayannan suna kira almun'amuna alaihim, waɗanda aka wa ni'ima, su ne waɗannan karan farko kenan. Sannan na biyu sai ce ghairul maghdubi, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, su ne Yahudawa. Su kuma Yahudawa su ne ahalul ilmi dunal amal, suna da ilimi amma ba su aiki da iliminsu. Allah ta'ala ta ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzon Allah shine manzo na ƙarshe, ya zo da gaskiya, ya zo da shiriya, kamar yadda suka san yaransu, sun san wannan, amma su suke yin aiki da shi. To ga an wajen mutum zai iya cewa an ce ghairul maghdubi alaihim waladdallin, to ai ba ma cikin Yahudawa, ba ma cikin annasara, Kiristoci ke. Da haka duk yanda musulmi kansu ya rabu, kowace irin aƙida musulmi yake kai, yana dai cikin siratal ladina an'amta alaihim, dan bai cikin maghdubi alaihim, bai cikin zalim. Sai muka ce a'a, ai an faɗe su ne, amma kuma duk mutumin da ya aiki irin aikinsu shi ma ya shiga cikin wannan. Duk mutumin da yake da ilimi, ga gaskiya ta zo mishi, ya ƙi amsan gaskiya ɗin, shi ma ya shiga cikin ɗabi'an Yahudawa. Mun bayani a karatun da ya gabata a baya, muka kawo misal da an yi Samudawa, wa amma Samud fa hadainahum fastahabbul ama alal huda. Kaga sun san gaskiyar, suka zaɓi ainihin ɓacewa, halaka akan gaskiya, akan shari'a. Kaga su masu shiga cikin ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Bai tsaya kan Yahudawa kawai ba. Kaga san Samudawa ne, ba Yahuda ba ne su, amma kuma shari'a ta zo musu. Allah ta'ala yake faɗi wa amma Samud fa hadainahum, muka shiryatar da su, muka nuna musu al-ilmu annafi, sun san shi, sun gamsu da shi, amma fastahabul ama al-huda, sai suka so halaka, makanta akan shari'a, suka zaɓi wannan a kawo kansu. Kaga kuma sun shiga cikin ghairul maghdubi alaihim waladdallin, su ma sun shiga cikin wannan. Kaga ashe kenan ko da kai musulmi ne, gaskiya ta bayyana gare ga ta nan kuru-kuru, sai ka kauce mata, kai ma ka shiga cikin waɗannan mutane. Wancan ƙungiyoyi guda 72 nan da aka ce za su je wuta, ga gaskiya sun ganta ƙuru-ƙuru, suka kauce mata.
Sun kauce mata duka ake. Mun karanta manzo Allah ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Sai ce to alaikum bi sunnati. Lalle duk wanda ya daga cikin ku zai ga saɓani mai yawan gaske. To kulunci sunna ta, haka manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sai ce wa sunnatul khulafa ar-rashidin, da kuma hanyar sunna khalifofi na shiriyu sahabbai ke, ku riƙe su. Yace addu alaiha bin nawajis, ku yi cizo akan wannan sunna ta da manyan tara makoranku, ku tsaya kan wannan. Haka ya faɗa. Haka kenan idan mutum ya san abu ya kauce gaskiyar, shi ma ya shiga cikin ghairu maghdubi alaihim wala dhalin. Da haka mu dinga roƙon Allah kowane lokaci, duk mutumin da muka san shi ko da musulmi ne shi, ga gaskiya ta bayyana ya kibinta, Allah kar ka shirye ta zuwa ga hanyar shi. Waɗanda suke da ilimi mai amfani, gaskiyan ta bayyana kuma suka bi ta, Allah ta'ala hanyar su muke buƙata ya Allah, ka ɗora mu akan kuma bu wannan hanya ɗin ita muke so ya Allah. Sai ce wala dhalin ɗin nan, su kuma wala dhalin, manzo Allah ya ce annasara, su kuma su ne waɗanda suke la ilma lahum, ahlul amali bidun ilm, sun yi aiki babu ilimi. An binci wannan ko? Duk mutumin da ya zanto abin da yake aiki a kai da sunan musulunci babu ilimi, babu nasi na cikin Alkur'ani mai girma ko hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, shi ma ya ɗauki ɗabi'a na nasara. Su ne ahlul amal bidun ilm, ma'abota aiki babu ainihin ilimi. An binci wannan ko? Duk mutumin dama mai ahli mana cewa wala hilahu ay yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukm Allah. Yana ta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota ilimi in kun zanto ba ku da ilimi din. To duk mutumin da zaka tar da shi yana yin wani aiki da sunan ibada babu ilimi, babu izinin Allah akai, babu umarnin manzon Allah akan shi, to shi ma ya ɗauki ɗabi'an nasara. Mutumin da zai aiki babu ilimi ya ɗauki wannan shi. To da haka wa'annan sifofin nan guda biyu, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, akwai su a cikin al'umma manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sun san gaskiyar, sun take gaskiyar, ba za su bi ta ba. Akwai su a cikin mu waɗanda kuma suna aiki, suna ƙirƙiro wasu irin ibada wanda Allah ta'ala bai saukar da hujja akan wannan ibadar ba, manzo Allah bai karantar da wannan ibadar ba, kuma manzo Allah bai wannan ibadar ba. Akwai su a cikin al'umma manzo Allah su ma. Shi muke maganar cewa tauhidul uluhiyya huwa ibradullahi bi amal ibad, shine kadaita Allah da ayyukan bayi, allati ta'abbadahum biha, wanda Allah ya bautar da mu da su. Mana ba kowane aiki ba ne zaka ɗauka ka bauta Allah da shi sai aikin da Allah ya bautar da kai da shi a nasan alƙur'ani ko hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi zaka samu wannan. To a cikin mu akwai ƙungiyoyi da yawa zaka tadda su suna bautan Allah, amma ba bautan da Allah ta'ala ya bautar da su da ita ba. Akwai su da yawa. Duk a cikin ƙungiyoyi zaka tadda su haka ne. To su ma wa'annan sun ɗauki ɗabi'un wa'annan mutane. To suwa Yahudawa? Ana maganan al-yahudu kamar yadda muka ambata cikin Alƙur'ani, aka ce humul ummatu al-ghadbiyya, su ne al'umma wadda Allah ta'ala ya fishi da ita. An samu sunansu ne min hadar rajulu, ai raja'a wa taba. Hadar rajulu raja'a, ya dawo, wa taba, kuma ya tuba. Aka ce innama lazimahum hadha al-ism, wannan suna ya lazimce su ne dan faɗin Annabi Musa alaihi salatu wasallam, inna hudna ilayk, ya Allah, inna raja'na ilayka wa tubna ilayk, mun dawo zuwa gare ka ya Allah, mun tuba zuwa gare ka, wa tadarra'na ilayka, sannan mun kankantar da kanmu zuwa gare ka ya Allah. Sannan Yahudawa kuma sai Allah ta'ala ya gasa hum ahlul kadhibi, su ma'abota ƙarya ne, wal buht wal ghadar wal makar wal hiyal, ma'abota ƙarya ne su, maƙaryata ne, suna ƙirƙiro wani abu su jingina shi a cikin addini su ce Allah ne musu wahayi, Allah ne ya faɗa, kuma ƙarya ne. Wal buht, da ƙirƙiran ƙarya su jingina wa wanda baya kan tafiyarsu. Wal makar, ma'abota makirci ne su.
Wal ghadar, ga yaudara. Wal hiyal, ga dabara na batar da mutane. Sai ce qatlatul anbiya, makasa annabawa ne su, wa akalati sut, suna cin hanci. Ka dibo nan ɗabi'un Yahudan nan guda huɗu, a cikinsu za ka tada duk wanda yake bai kan wancan hanya na an'amta alaihim ɗin nan, ya siffanci da wani ɗabi'a ne. Musamman ƙungiyoyin bid'a ɗin nan, za ka tada su ahlul kadhibi ne, suna ƙarya sosai, su ƙirƙiro wani abu su jingina wa ainihin Allah ko manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ce kuma addinin Allah ne, kuma ƙarya suke. In ka kalli wasu daga cikin sufaye, sun ƙirƙiro wasu irin nau'o'in ibada ba sa cikin Alƙur'ani ko hadisan manzo sallallahu alaihi wa alihi, babu su. Allah ta'ala bai bautar da mu da wannan ibada ba, ko kuma ibadar ce akwai ta asalinta, amma sun ƙirƙiro na abu sun jingina wannan ibada ɗin. Dama bid'a kashi biyu ne: akwai bid'a haƙiƙiya, akwai idafiyya. Bid'a haƙiƙiya ita tun bata da asali a cikin nasin Qur'ani ko hadisin manzo Allah. Idafiyya kuma tana da asali, an ɗauko ba an jingina mata. Daga sun ɗauko wannan. Ahlul kadhib suna da ƙarya su jingina. Sun ƙirƙiro su irin zikirori. Zikiri akwai shi a cikin nassin Alƙur'ani, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, duk akwai shi, kuma Allah ya karanta. Kuma a kowace wurare akwai wuraren da manzan Allah ya faɗi ga irin zikirin da za a yi a wajen, ko a wasu zamuna. Ba gani ko azumin da muke inda muka kai azumi, ai akwai zikirin ko da za mu yi duka ake. Haka zikiri ba shi ba ne, abin da aka ɗauko aka jingina a cikin zikirin shi ake magana kai, kuma a ce Allah ne wahayin shi. Wasu daga cikin malamansu sukan ce su kai tsaye suke samuwa daga wajen Allah, ba lalle su ta wajen manzo Allah ba. Haddasani qalbi ar-rabbi shine isnadin su, kai tsaye suke samuwa daga, kuma ƙarya suke. Kuma yanda Yahuda suke wa Allah ƙarya, su suna wa Allah ƙarya. Na kuma wajen Shi'a su ma za ka tada su haka suke su ma. Sun ƙirƙiro wasu abubuwa suka sa a cikin addini babu su, wanda Allah ta'ala bai bautar da mu da wannan abun ba. An san su da yawa, har misali maganar su na Ashura, na buga kawo kansu, fasa kansu, sa bakin kaya, duk babu su a cikin addinin Musulunci. Kuma suka ce wai addini ne shi ma wannan manzon Allah ya karanta da wahayin Allah ya karanta da wani abu. Haka wannan su ma ahlul kadhibi ne. Sai ce wal buhut, sukan ƙirƙiri ƙarya da ƙage su jingina wanda bai tare da su. Za ta da ‘yan bid'a suna da wannan ɗabi'a ɗin su ma su faɗi wannan. Ahlul ghadar suna da yaudara, ba abin amincewa ba ne su Yahudawa. Ahlul makar, ma'abuta makirci. Sannan ga dabara ahlul hiyal da barbaru suna da wannan. Sannan qatlatul anbiya, nan aka ce qatlatul anbiya din ma'ana ba annaba yanzu, amma duk mutumin da ya taso zai wa'azi irin wa'azin wa'ancan mun'amun alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa shuhada was salihin, za su kashe shi. Mu yan bid'a suke dama. Mun karanta tarihi yanda yan bid'a suka kashe Ahlus sunna tun a can lokaci. Farko ma kashe Sayyidina Usman, kashe Sayyidina Ali, duk yan bid'a ne. Ko wasu misali kenan akai, duk su ne duka ake. Sannan akalatu saut, masu cin ansutu, su kirkiro, an ce su an wajen cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba, suna kirkiro hanyoyi don cin kuɗi wajen mabiyansu, wajen ɗalibansu. Su kirkiro hanyoyi da barbaru. Duk mutumin da yake da wannan shi ma ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'an Yahudawa, shi mana da wannan duka haka suke. An fahimci wannan ko? Haka suke Yahudawa nan duka ake. Su ma muka yi bayani jiya cewa sun karkasu kashi 71 ko? Haka muka ce. Manya-manyan ƙungiyoyinsu guda huɗu ne na Yahudawa, manya-manyansu. To daga hudun nan suka risantu. Akwai alfirqatul inaniyya, nisba zuwa ga Inan bin Daud. Su suna da aƙidunsu. Aƙidu za ga aƙidun nasu. In kana buƙatar ka san aƙidunsu daki-daki, ka duba Hidayatul Hayara Ibn Qayyim Jawziyya. Ko Al-Jawab Sahih liman baddal lil Masih, Ibn Taymiyyah. Ko ka duba Al-Milal Nihal, za ka ga wa'in abubuwa a cikinsu. Da kuma Al-Firqatu Al-Isawiyya, su kuma nisba ila Abi Isa, Isa bin Yaqub Al-Asfahani ake jingina mushi wannan, shi ma suna da aqidinsu. Sannan akwai Yuz'aniyya, su kuma nisba zuwa ga Yuz'an bin Hamdan. Sannan akwai As-Samira, su kuma wasu mutane ne waɗanda suke zaune a kusa da wani dutse na Baitul Maqdis. To yana ƙungiyoyinsu guda huɗu. To daga hudun nan ne suke resantu har suka kai 70. Ɗaya ce take kan daidai su ma haka ne suke. A ga ashe kenan kar ka ɗauka cewa sai dai an ce akwai mun'amun alaihim, akwai maghdubi alaihim, akwai addallina, ka ɗauka to ai kai da kai musulmi ne, kai a kowace ida kake ka fita, kana nan a cikin mun'amun alaihim, kana tare da annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai, duk abin da kai kana tare da su. Ba gaskiya ba ne. Duk wanda ya siffanta da wannan, yana da ilimi bai aiki da ilimin shi, yana ƙirƙiro ƙarya jingina Allah, bai da adalci ga abokin husumar shi, ga shi da makirci ga abokin husumar shi, ga yaudara, ga dabara, ga cin dukiya wajen ainihin magoya baya, mabiya ɗalibai, a ƙirƙiro hancin dukiyar ɗalibai da sunan addini. Za ka su ba suna yi wannan Yahuda duk suna yi. In za ka da shi aka suke yi. Wa alamu anna ma ganimtum fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, ko wannan khumsi din ba shi ba Allah da manzo ko wal zul qurba kenan, yanzu babu. Yanzu sai suka kawo na kuma kan malaman su, duk abin da ka je alganima anan shine dukiyar da ka san baka sani ba, baka za ka sami ta baka ne. In ka je kasuwa ka samu riba a yau, to karɓa ribar ka kashi 5, ka ɗauko kuɗi ka zo ka ba malamin ka. Kullum za ka da malaman su sun fi kwa kuɗi. Haka ta hanyar dabara ne wannan, yadda Yahudawa suke haka su ma suke kwa ƙirƙiro hanyoyi daban-daban, duka haka suke. Kasuwa ka je, kyauta aka baka, gado ka ci, duk dukiyar da ka samu baka san za ka same ta ba, to ka raba ta kashi 5 ka kawo malam kashi 1. A kullum malam sai samu kuɗi, kai ma ka shiga cikin wannan duka. Haka ma annasara aka ce humul ummatu dalal, su ne al'umma ta bata, wa hum ummatul masih Isa alayhi salatu wassalam. Aka ce humul ummatul muthallasa, masu Allah uku. Wa ubadus salib, su ne masu bautan cross, haka suke su. Su kuma wa'in muka ce su ne ahal amal bidun ilm, suna so su yi aiki su ibada babu ilimi. To duk mutumin da waye gari yana bautawa Allah ba tare da ilimi, aka ce ilimi a nan wajen kana bautawa Allah ba tare da an umarnin Allah ko manzo Allah ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Shi ma shiga cikin wannan diga. An bayyana wannan ko? To su kuma annasara manyan ƙungiyoyinsu guda uku ne. Daga nan suka resantu suka koma 71. Ta mace sun kasu 72 su ko? Haka suke su. Daga akwai milkaniya, aka ce nisbatun ila dinin malik, zuwa ga addinin wani sarki da ya ƙirƙiro wannan aƙida ɗin, zai ga wannan. Sannan akwai nasoriya, su kuma shi kuma nisba zuwa ga Nasor al-Hakim, shi ma wani mutum ne, shi ma yana cikin wannan. Sannan akwai Yaqubiyya, shi kuma nisba zuwa ga an Yaqub al-Baradi'i. Sannan sai suka risanci da wannan duka, haka za ka tadda su ake. Sannan kuma wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yake mu musulmai ne, mu ma mun kasu kashi 73. Ɗaya ce kawai ita ce tafarkin muna amuna alaihi, waɗanda aka musu ni'ima, wanda manzo Allah ya ce hum ala mithli ma ana alaihi yawmu ashabi humul jama'a, Su ne mun'amun alaihim. Ya ce duka 72 suna wuta, ɗaya ce ya aljanna. Haka manzo Allah ya ce su ne wanda suke kan abin da nake kan shi a yau. Mai manzo Allah ke kai a yau? Manzo Allah bai kan addinin ko irin ibada da sufaye suke, ko irin ibada da shi'a suke, ko irin su jahamiyya, irin su khawarij, irin su asha'ira, mu'tazila, murji'awa. Daga hudun ne sauran suka risanci duka. Mu ma al'umma ta musulmi kenan ko? Da gaske akwai shi'a atba Abdullahi bin Sabi al-Yahudi, da rabon shi'a ne, da kuma al-qadariyya, da kuma rabon qadariyya wanda ake jingina Jahm bin Safwan at-Turmuzi, ko Ja'd bin Dirham, ko Ghailan ad-Dimashqi. Amma sai da an fi jingina ne zuwa ga anin Jahm bin Safwan at-Turmuzi, wancan malaman shi Ja'd bin Dirham, Ghailan ad-Dimashqi dukansu. Sannan akwai khawarij suna cikin wannan mabiya ƴaƴaye jikoki na Zulkhuwaisira. Sannan akwai murji'awa. To wani sai suka risanci daga kai. To duk waɗannan 72 ba su kan hanya, sai guda ɗayan nan wanda manzo Allah ya ce hum ala mithli ma ana alaihi al-yawm ashabi, su ne waɗanda suke kan abin da nake kai a yau ni da sahabbaina. Humul jama'a, su ne suka tattaru don bin addini na ko bin tafarki na, bin hanyata. Waɗannan da su ake magana ake. To su ne siratal ladina an'amta alaihim, su ne mun'amna alaihim, su ne ahal ilmin nafi wal amal salih, su ne wa'annan, su ne suke da wannan daga ake. Sannan muka yi maganar cewa tabbas ne wancan mun kawo hadisin Nawas bin Sam'an, mun kawo hadisin Abdullah bin Mas'udin da yake magana matsala ya zana mana zane mai tsawo da kuma gefen shi. Muka ce a wannan doguwar hanya da manzon Allah ya siffanta, ko da kana kan mun amun alaihim ɗin nan, kana kanta sosai, wallahi sai ka samu awa'i cikas. Sai dai wa'annan ƙungiyoyi na bid'a nan suna da maka, suna hagunka, kuma duka suna kiranka dan ka bar wannan hanya ka dawo cikin su. Muka ce awa'i na wannan siratul mustaqim na abubuwa guda uku ne: akwai ashirku, akwai albid'atu, sannan akwai alma'asiya. An binci wannan ko? Duk za su kira ka wa'annan hanyoyi. To wannan shirka din zunubi ne mai girman gaske, kamar yadda Luqman yake cewa ɗansa, inda Allah ta'ala ya ce iz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izu ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Wa iz qala Luqman li ibnihi, lokacin da Luqman yake cewa ɗansa, wa huwa ya'izu, yana mushi wa'azi, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, karkawa Allah shirka, inna shirka la zulmun azim, lalle shirka zalunci ne babban gaske. Kaga sai ya kunna yaron shi akan wani. Sannan mu Allah ta'ala ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lalle Allah baya gafarta wanda ya shirka da shi, amma yana gafarta zanubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Sannan Allah ta'ala ya ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Yana cewa innahu, lalle cewa man yushrik billah, duk mutumin da ya shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ta'ala ya haramta mai aljanna, wa ma'wahu an-nar, makomashi ta ce wuta, wa ma lizalimin min ansar, lalle azalimai ba su da wani mataimaki har tashi alkiyama. Sannan yake cewa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk summa latakunanna min al-khasirin. Sai Allah ta'ala ko wala takunanna min al-khasirin. Sai Allah ta'ala ya ce qulillaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Yace wa laqad uhiya ilayka, haƙiƙa an yi wahayi zuwa gare ka, wa ilal ladina min qablik, da kuma annabawa da manzanni waɗanda suka zo gabaninka, la in ashrakta, wallahi da zaka shirka, la yahbatanna amaluk, da aikinka duka ya lallace, wala takunanna ko minal khasirin, da ka zanto daga cikin masu hasara. Sai Allah ta'ala yake cin shi balillahi fa'bud, Allah kawai zaka bauta, wa kun minash shakirin, sannan ka zanto daga cikin masu godiya ga Allah, ni'imar da Allah ta'ala maka kai amma mana ka bauta Allah shi kadai.
Sai ya gaya mashi hakan. Kaga kenan babu yanda za a yi ka nisantar da kanka daga wannan mummunan laifi din sai ka san shirka. Ka san shirka. Yana cewa alimtu sharra la li shar bal li tawaqi. Na san sharri ba dan in sharri ba, dan in kiyaye kan daga sharri din. Da sai ka san shirka, me ake kira shirka? Sai ka san wannan. Sannan awa'ik na uku, al'aik na biyu shine ce albid'a. Yace kuma kishiyan sunna. Sai ka tadda wasu ayyuka na ibada, wala Allah sallah, wala Allah zakka, azumi, zikiri, isti'ana, istighasa, duk wani nau'in ibada din, to sai ka tadda sun kirkiro wasu abubuwa sun jingina a cikin wannan ibada da manzon Allah ya karantar da su. Duk wata ibada wanda ka bauta Allah da ita, manzon Allah bai bauta Allah da ita ba, wannan bid'a ne kuma Allah ta'ala ba zai amsa ba. Duk wata ibada da manzon Allah ya yi ta, ka ɗauko wani ka ƙara a ciki, shi ma wannan Allah ta'ala ba zai amsa ba. Haka shi ma wannan yana hukunta maka me ake kira bid'a kuma me ake kira sunna. Duk wannan sai ka san wannan. Sannan shine al-ma'asiya, saban Allah. Sai ya kawo wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna nafsa allati harama Allah illa bil haqq wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Allah ta'ala na siffanta ibadur Rahman, yana cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, ya kawo shirka ita ce farko tukunna. Wala yaqtuluna nafsa allati harama Allah illa bil haqq, ma'asiya, wala yaznun, ba sa zina. Sai ce mai yaf'al dalika, duk mutumin da ya aikata wannan yalqa asama, ya aikata babban zunubi, yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamah, za a ninninka mishi azaba a ranar tashar kiyama, wa yakhlud fihi muhanan, zai dawoma a cikin shi mai wulakantuwa in shirka ne. In kuma kisan kai ne ko zina, zai daɗe a cikin jahannama, shine dulul muks a cikin jahannama ne. Duka zai zo da wannan. An bayyana wannan ko? Wannan yake magana kenan akan su. To in muka kalla wannan suratul Fatiha gaba ki da muka karanta ta, ta zo da abubuwan nan guda uku. Magana akan tauhidi, kora shirka. Ta zo da magana akan bin sunna da kora bid'a. Ta zo magana akan salaha da kora an ma'asiya, saban Allah. A cikinsu akwai tauhidai guda uku: rububiyya, uli, asma, sifat, duk akwai su a ciki. Kuma a cikinsu akwai tabbatar da risala, wanda ke min bayani akai. Alhamdulillahi rabbil alamin. A ciki muka fitar da cewa lalle akwai risala, Allah aiko manzanni, Allah ta'ala ya tarbiyantar da mu, ya halicce mu, ya ni'imtar da mu. Da kuma a wannan babi din yana daga cikin lazima haka din ya aiko mana da ainihin manzanni su shirya ta da mu zuwa ga abin da yake so. Sannan kuma a ciki akwai nuni ga zuwa ga hanya mai kakkiya, akwai nuni zuwa ga hanya ta bata. To muka kalli wannan duka, duk Qur'ani ga baki ɗaya, mun fara karatu daga Bakara har zuwa Nasi, duk wa'annan abubuwa zai karantar da mu duka ake. An binci wannan ko? Dukansu ake. To shine malam da ya karanto Suratul Baqara. Suratul Baqara wannan shine sunanta. Manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya sanya mata ko ya kira ta da wannan suna Suratul Baqara din, kamar yadda zo a cikin hadisin Abu Mas'ud Uqba bin Amir, inda yake cewa annan nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallam qala, yake cewa man qara'a bil ayataini min akhir suratul Baqara min laylatin kafatahu. Mana duk mutumin da ya karanta ayu guda biyu na ƙarshe a cikin suratul Baqara a cikin wani dare, sun isar mishi. Wannan hadisin Imam Bukhari tun da hadisi. Man qara'a bil ayataini min akhir suratul Baqara, ya ce min lailatin kafatahu. Yana cewa suka ce dare din in ka karanta su bayan sallar magariba, wasu suka ce kuma bayan sallar isha ka karanta su, to sun isar maka daga sharrin shedan mutum ko aljanna.
Amana Rasul kenan ko zuwa ƙarshe ko in karanta wannan. Kaga nan manzo Allah sai kira ta akhiri suratul Baqara ko min akhiri suratul Baqara, haka sunan take, sun yi mata wannan suna duka. Sannan kuma wannan sura din ana kiranta da sunan Zahra, sunanta kenan, kamar yadda zo a cikin hadisin Abu Umama Al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iqra'ul qur'ana, manzo ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamah shafi'an li ashabi. Ku karanta alqur'ani, lalle shi alqur'anin zai zo ranar tashi alkiyama yana mai ceto ga masu karanta shi. Sai kuma yake ta iqra'u az-zahrawanai, ku karanta zahrawanai ko zahrawaini, ku karanta su zahrawaini, ku karanta wa'annan zahrawaini. Sai yake cewa al-Baqara wa Ali Imran, suno innan duka ake. Sai ake cewa wa'annan surar nan guda biyu ma'anarsu shine muniratani, masu haske guda biyu. Ɗayansu ana kiranta Zahra, mai haske ke na ga suratul Baqara, ana kiran suratul Baqara, ana kiran suratul Zahra da wannan shi ma haka ne. Sannan ita wannan sura tana da falala. Fallanta na farko shine tunaffir shaytanu min albayt allazi tuqra fihi suratul Baqara, tana kora shiɗan a cikin duk gida da ake karanta suratul Baqara a ciki, tana kora shiɗan daga cikin shi. Saboda hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu inda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku sanya gidajenku, ɗakunanku su zanto makabarta. Yace inna shaytana yanfur, lalle shaytan yana guduwa min albayt allazi tuqra fihi suratul Baqara, daga gidan da ake karanta suratul Baqara a cikin shi, shaytan na guduwa daga cikin wannan gida. Duk gidan da ake karanta suratul Baqara a cikin shi, shaytan na guduwa, baya zama a ciki. Zaka wannan yana cikin fallanta. Sannan fallanta na biyu kuma, ita wannan sura ta ainihin Baqara din da Ali Imrana tudafi'ani an ƙari hayawar qiyama, za su ba da kariya ga duk mutumin da yake karanta su ranar tashi alkiyama. Yana karanta su, yana aiki da su. Aka ce inna fi qira'atiha wala amali bima fiha husul barakati li sahibi, akwai tabbatun albarka ga mai karanta su. Shi ma dai hadisi Abu Umama radiyallahu anhu wanda Imam Muslim ya anfar da shi, inda manzon Allah ya tafa innahuma baqarakin da Ali Imrana ya atiyan yawmal qiyama, za su zo ranar tashi alqiyama ka annahuma gamamata ne au gayayata ne au farqata ne ko farqani. Za su zo ranar tashi alqiyama ka annahuma gamamata ne, kaman girgije ne su, au gayayata ne. Suka ce gayayata nan shine kullu shay'in azalla al-insana fawqa ra'si, shine duk wani abun da zai wa dan adam inuwa a saman kanshi, shine gayayata ne kenan. Kamar girgije shi ma na maka inuwa, shi ma gayayata nan shi ma duk wani abun da zai zo a saman kai maka ainihin inuwa, shi ma shiga cikin wannan. Da haka da Bakara da Ali Imrana za su zo ran tashi alkiyama kamar giragizai, kuma kamar wani abu wanda zai maka ainihin inuwa, ko farqani, sai ce qir'ata ne, yanki biyu, min ɗairin sawab, daga tsuntsaye wanda suka yi sau, tsuntsaye biyu suka tau a jere, layi biyu suka zo a jere suka maka inuwa, suka saki ainihin fuka-fukensu, za su tau kamar haka nan su ma. Sai ce to hajjani an sahibi ma, suna ba da kariya ga mai karanta su. Sai manzo Allah ya ce iqra'u suratul Baqara, ku karanta suratul Baqara, fa inna akhzaha baraka, ruqo da suratul Baqara na albarka ne, wa tarkuha hasara, in karanta baqara kuma hasara ne. Sai ce wala yastati'uha al-baqala, masu sihiri ba sa iya karanta suratul Baqara, ba sa iya mu'amalar suratul Baqara, ba sa iya lizimcin mutumin da ke karanta suratul Baqara din. Masu sihiri suna jin tsoron wannan sura din. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan kuma daga cikin difallanta, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam sun kasance tu'azzimu sahaba ari'a ko qarihima, mai karanta su sahabbai suna girma su. Ya tabbata shi ma a hadisin da Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad da Ibn Hibban da isnadi ingantacce, hadisin Anas Ko asar Anas radiyallahu anhu yana cewa kana rajulu iza qara al-baqara wa Ali Imran jadda fina. Mana mutum ya kasance, kana rajulu fina, mutum ya kasance a cikinmu, iza qara al-baqara wa Ali Imran, idan ya karanta Baqara da Ali Imran, ya karanta su, ya yi aiki da su, ya fahimce su, jadda fina, mana azuma fina, mana abin girmamawa ne a cikinmu. Wa fi riwayatin kuma yu'addu fina aziman, ana ɗaukan shi mai girma mai daraja a cikin wannan mutum. Wa fi riwayatin kuma aka ce udda fina za sha'ani, ana irga shi a cikin mai babban sha'ani wannan mutum. Mutumin da ya karanta Bakara, ya san ma'anarta, ya yi aiki da ita, a cikin sabi abin girmamawa ne shi. Kaga wannan kaɗan kenan daga cikin falala na Suratul Baqara wacce take da shi. To har ila yau kuma manufofi ko saƙonni da suke ƙunshe a cikin Suratul Baqara ɗin. Na farko shi ne mafi girma, al-ihtimam bil janib al-aqdi. Ma'ana Suratul Baqara ɗin ta sanya himma da ɓangaren aqida. Faqad bayyana Suratul Baqara, Suratul Baqara ta yi bayanin kafirin min usul aqida, da yawa daga cikin usul na aqida. Lakin mun zo kansu kowanne muka zo mu bayani akan shi insha Allah. Sannan wa adillati tauhid, da dalilan tauhidi, wa barahin ba'as, da kuma hujjojin tashi alkiyama, duk ta yi wannan bayani. Na biyu kuma Suratul Baqara har ila yau dai ta yi bayanin jawanibin tashri'ar Islami, wasu ɓangarori na shari'o'i na addinin Musulunci, sawa'un fil ibadat aw al ahwal shakhsiyya, akan ibadoji ne, sallah, azumi, zakat, duk zai magana akai, duk ta yi magana akan su. Da kuma ahwal shakhsiyya, wasu ɓangare na halayya na auratayya, zaman iyali, maganan saki, maganan aure, ta yi magana akai. Wal mu'amalatul maliyya, da kuma mu'amala na dukiya, Suratul Baqara ta yi wannan bayani da ake. Wal hudud, da kuma haddoji na wasu laifuka, Suratul Baqara ta yi wannan bayani ita ma kanta, da zan yi bayani akan su insha Allah. Sannan kuma ɓangare na uku da Suratul Baqara ta yi bayani akai shine bayanu haqiqatul yahud, suwa Yahudawa fil Madina, a garin Madina. Sannan kuma a dai Suratul Baqara za ga an yi munakasha, an tattauna sashin aqidu na Yahudawa din da zan magana kai da mun a cikin nan a cikin Suratul Fatiha mun dan yi bayani akan wani abu, suwa Yahudawa ko. To mun shiga cikin Bakar ɗin za mu ji suwaye su, za mu zo da bayanansu da irin aqidarsu akan manzanni da mabiya manzanni da kuma aqidarsu. Za mu ji wannan duka ake, duka za mu ji. To Suratul Baqara ayanta na farko, Allah ta'ala yake cewa alif lam mim, alifun lamun mimun, wa'annan harfa ne su wanda yake malamai sun yi saɓani wajen waɗannan harfa ɗin waɗanda suka zo a farkon surori. Ba Bakar ba ne kawai ta da wannan harfa ɗin. Malamai sun kasu kashi biyu wajen fassara wannan harfa ɗin. Kashin farko sun tafi akan cewa Allah na huda fi ta'wiliha, kada mu kutsa wajen fassara wa'annan harfa ɗin, li'annahu lam yarid fi ta'wiliha shay'un sarihun, don babu wani abu da ke bayyananne da ya zo wajen fassara wa'annan harfa ɗin alkitabi was sunna, a cikin Alƙur'ani ko sunna manzon Allah. Sai suka ce hiya hurufun la ya'lamu ma'anaha illa Allah, harufa ne wanda suke ba wanda ya san ma'anarsu sai Allah subhanahu wata'ala. Da haka nan kar ma mu kutsa kanmu mu ce za mu faɗi fassararsu, daga mun zo kawai mu ce Allahu a'lam bi muradi bi zalika, ba shi haka nan kawai mu wuce abu.
Kar mu kutsa kan mu ce ga fassara tana nufin kaza, yana nufin kaza, kan mu ce haka ne. Kashi na biyu na malamai su ne jamhurin malamai da anin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam, su kuma suna cewa lana an nufassira wa naltamisa ma fi hamlil ma'ani. Mun samu dama mu fassara su, sannan mu nemi ma'anoninsu, wa aujuhu ta'wil, da kuma fuskokin fassararsu. Suka ce me yasa? Fahim na alqur'ani, kuma cikin alqur'ani yanda za mu nemi ma'anonin sauran surar alqur'ani da kuma fassarar wa'annan ayoyin alqur'ani, su ma wa'annan alifun lam mim su ma suna cikin alqur'ani, su ma mu nema duka ake ne fassarar su. Sai suka ce kuma wa qad amara Allahu bi tadabburi, Allah ta'ala ya umurce mu mu tadabburin alqur'ani wa fami da kuma fahimtar alqur'ani, bai cire mana wata aya ba ko wani lafazi a cikin alqur'ani. Haka ya kamata mu nema kaɗan. Sannan suka ce wa qad nazala alqur'an bi lugatil arab, qur'ani kuma ya sauka da harshen larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Lalle mun saukar da shi qur'ani ne da harshen larabci, ko za ku karanta ku zantu masu hankali, ku hankalta zuwa abin da yake nuni zuwa gare shi. Haka shine hujjojinsu a nan wajen. Na farko suka ce lana, ya dace gare mu an nufassiraha wa naltamisa ma'aniha wa awjuh ta'wilaha li'annaha min al-Qur'an al-Karim wa qad amara Allah bi tadabburihi wa fahmihi wa qad nazala bi lughati al-arab. Amin janna ko wannan shine hujjojin su da kake. Haka ya dace mu ne fassarar su, musamman anansu da fuskokin fassarar su. Kuma gashi Allah ta'ala ya ce mana mu yi tadabburin alqur'ani, kuma suna cikin alqur'ani. Kuma Allah ta'ala ya ce mu yi sanya fahimta wajen fahimta alqur'ani, su ma suna cikin alqur'ani. Dole ne mu fahimta a cikin su ma me suke nufi. Kuma gashi an saukar da su alqur'ani da harshen larabci, su ma kuma harfa ne larabci, me Allah yake nufi da su? Dole mu nemi wa'annan mu amfani da su duka ake. Shine kamar yadda Ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala yake faɗi a cikin tafsirinsa, ya ce was-sawab ma qala jamhur, abin da yake daidai shine abin da an jamhurin malami suka tafi akai, shine annaha tufassaru, a fassara su, wa yulmasu laha ta'wil, a nema musu ainihin fassara. Sai yake cewa li'anna, domin cewa mu nan najidul arab, mun samu larabawa qad takallamat bil huruf, suna ma magana da harfa al muqatta'a, harfa yanka ko irin wannan alifun lam mim, nazman wa wada'an badal kalimat. Larabawa ɗabi'ansu ne, yaran su ne, yanda Allah ta'ala ya fanda alifun lam mim ɗin nan, nun qaf yasin daha ɗin nan ko, to su larabawa suna amfani da irin waɗannan harufa din, kuma suna nufin magana ne su ma, suna nufi da su misali kenan. An bin janna ko suna nufin su magana ne su haka ne. Da haka mai fasarar su ma suna ganin ya dace da haka ne. Domin da an samu hadisi a cikin Ibn Majah da Baihaqi, duk da isnadin hadisin da ifun jiddan, wasu ma suna cewa hadisi ne wanda ke anin mawdu'i hadisi, domin a cikin shi akwai Yazid bin Ziyad ad-Dimashqi, an suka ce ho matruk ne shi. Yana cewa man a'ana ala qatl muslim walau bi shatr kalma, duk mutumin da ya taimaka akan kashe musulmi ko da da rabin kalma ne. Me rabin kalma din? Idan ka ɗauka in zaka taimaka a kashe musulmi ka ce uqtul ko uqtul din, uqtul, me rabin uqtul din? Uq uq ko to ko ka taimaka da wannan kalma uq ɗin nan, to kai ma kayi musharaka wajen kisa din. Haka uq ai da take da an lamu mimu uq yana da wannan. To har ila kuma akwai wasu baitota da Larabawa suke amfani da su, su ma da rabin kalma din ne. Kamar da yake cewa fa qultu laha qifi fa qalat qaf, fa qultu laha qifi, nace mata ki tsaya, sai ce qaf, ai ma'ana waqaftu, qaf ɗin nan waqaftu. A Laraba suna amfani da irin jumla su ma suna amfani da su a wajen larabci, su ma duka suna da wannan. Sai sai ƙara cewa kuma wata waƙa, wani baiti na Zuhair da yake cewa bil khair khairatin wa in sharrun fa wala uridu sharra Illa anta. An bin jannan ko ya ce bil khair khairatu, da alkhairi ake samun alkhairai da yawa. Wa in sharrun, sai ce fa. Me yake nufi? Fa sharrun, sai ce fa. Fa in sharrun fa, fa in sharrun fa sharrun, sai ce fa. Sai ce kuma wala uridu ashar, ba na nufin sharri, illa anta sha, illa anta, sai tsaya nan, ma'anar shi illa anta sha'u. Haka shi ma suna fanda irin huruf muqatta'a su ma Larabawa. An fahimci wannan ko? Suna amfani da wannan duka. To dan Allah ya ce alif lam mim nun qaf, ya yi amfani da harshen Larabci, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Da haka mai tadabburi a cikin wannan harfa din, mai Allah yake bi da su. Da ya ƙarshe muka tadabburi muka gano, sai da ce wallahu a'lamu bi muradi bi zalika, shikenan ko duka. Amma mai tadabburi a cikin su. An fahimci wannan ko? To wayannan harfa muqatta'a din sun zo a cikin surori 29 na Alkur'ani mai girma. Sannan kuma duka majmu'un harfa din da aka yi amfani da su a cikin waɗannan huruf muqatta'a ɗin nan a farkon surorin nan guda 14 ne su, wanda aka haɗa su, aka musu rumuzi, aka ce nassun hakimun qa'lun lahu sirru. Nassun hakimun, nassi ne mai hikima, a'in yankakke, lahu sirrun, ya da sirri. Kaga alif lam mim nun qaf ko daha yasin da sauransu, duka akwai sirri a cikin su da Allah ya bar kanshi, amma nassi ne hakimun qa'in lahu sirru, yana da wannan duka ake. An bayyana wannan ko? An nan lokaci yayi kan mutum ya kuma kamar irin na jiya ba mu karanta ainihin tambayoyi ko? Za mu tsaya ne insha Allah zuwa gobe sai mu dora aka in Allah ya so ya. In Allah kai mu za mu dora aka in Allah ya so ya. Sai tambayoyin ko? Dan mu kan mutum ya lokaci ba mu karanta tambayoyi ba.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri. Allah ya fara da mu daga ilimin da aka zuba mana a wannan bidiyo daidai wannan lokaci. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum, shin wuri ɗaya ne kawai ake yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato lokacin karatun Alƙur'ani kawai?
Eh, karatun da muka a baya mun yi bayanin cewa in dai karatu za ka yi ko wani zance za ka yi, ba a yadda ka fara da an ta'awizi ba ko da bismillahir rahmanir rahim. Ƙur'ani yake da wannan. Shi muka kawo hujjan cewa fa iza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Muka kawo magana ta Ibn Qayyim Jawziyya rahimahullahu ta'ala, Ibn Abdussalam a cikin sharhin da Ibn Qayyim Jawziyya a cikin Ighathatul Lahfan, da kuma Ibn Abdussalam a cikin sharhin da Azkar, da kuma Bakar Abu Zaid a cikin Tafsir Du'a, suna ganin cewa bid'a ne yin ta'awizi da duk wani karatu ba alqur'ani ba. Sannan kuma duk mutumin da ya an ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, abin da zai bi ba a cikin zuci shine karatun alqur'ani, shi za a karanta. Amma muka ce duk wani karatun da zaka yi ko duk abin da zaka yi, zaka iya yin tasmiya ba basmala ba. Tasmiya shine bismillah ko, amma basmala kuma shine bismillahir rahmanir rahim. An bayyana wannan ko? Amma akwai wasu wurare da zaka iya faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim din shi ma, amma a cikin sallanka idan shaitan ya bijiro maka, da manzan Allah ake kira shi khinzab, sunan shi kenan khinzab. Idan ka ji shi, manzan Allah yake cewa fasta'iz billah fa iza ahsastahu. Idan ka ji shi ya bijiro maka a cikin sallanka, to kai ta'awizi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan sai kai tofi su uku a hagunka. Haka an wajen kenan ko? Wajen sallan kana sallah kenan, to shi ma zaka yi wannan. Haka nan kuma idan ka ji haushin kare ko kukan jaki a cikin dare inda huɗu, shi ma hadisi ya tabbata akan wannan, shi manzo Allah ya ce kai ta'awizi a lokacin, shi ma zaka yi hakan. Ko kuma lokacin da kai fishi, shi mun kawo hadisi ai ko, shi ma zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi ma zaka faɗi wannan duka. Ko kuma kai mugu mafarki, shi ma in ka firgita ka tashi kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ka yi tofi a hagunka, sannan ka canja wurin da kai mafarkin duka. Wannan su kenan ko misali kenan ko? Haka su ma ba wani zance ba ne, shaitan ne bujuro maka ya shiga cikin wa imma yanzighannaka minash shaitan nazgun fasta'iz billah, sai ka kawo wannan. Wannan shine takeici. Aha.
Insha Allah. Mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi.
Malam, ya halatta a rera addu'a kamar karatun Alƙur'ani?
Bai da kyau a rera addu'a yadda ake rerin yadda ake tartilin karatun Alkur'ani. Ba a yin addu'a hakan, ba a yi. Yana daga cikin ta'addanci a cikin addu'a. Duk littafin da aka rubuta su akan addu'a, kamar littafin nan Tafsir Du'a ko Fiqh Du'a wal Askar, zaka duk aka kawo wannan ba a rera addu'a wajen yin shi. Dan addu'a waje ne na tawazu, ka zo roƙo ne. Zaka ba buƙatar ka rera waƙa, ba buƙatar ka rera shi, kai ka rera shi yanda ake rera karatun Alƙur'ani. Dan karatun Alƙur'ani shine kaɗai Allah ta'ala ya ce a rattala shi, a rera shi da sauti mai daɗi, amma addu'a ba a mata hakan, ta'addanci wannan bai halatta ba. An fahimci wannan ko? Haka ma alƙunutin da ake yi lokacin nazila ko alƙunuti na ainihin wuturi, duka ba a rera su. Yanda ake karatu Alƙur'ani ba a yin su hakan. An gani?
Da tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum. Menene gaskiyar cewa ba hujja ba ne annabi bai yi ba, sai dai annabi ya hana?
Ya ce wannan hujja ce shaidaniya ko kuma ƙarar shaidaniya ko? Wai muka ce ai wannan abin da muke annabi bai yi ba, sai ce ba hujja ba ne, sai dai a ce a kama inda namu ne manzo Allah ya hana. In muka bi wannan ƙarar tasu a zai banna da yawa ko? Ina ne manzon Allah ya ce ko ya hana kar ai sallah azhar raka'a biyar? Ina ya hana? Akwai? Ba inda ya hana. An bin wannan ko? Sannan kuma ina ne nassin Alqur'ani ko hadisi manzon Allah ya ce kar a yi aikin hajji a cikin watan Muharram ko Zulqa'ida? Babu misali kenan. Haka aka fito wannan ƙadda za a yi ɓanna a cikin addini kenan. Za a ƙaƙƙara a cikin addini. Haka an ce ma atakum rasul fa khuzuhu, kar ku wani abu na addini sai abin da manzo Allah ya zo muku da shi, shi za ku riƙa. Wa ma nahakum fa, duk abin da ya hana ku ku hannu. Kuma aka ce ita ibada mabnaha a tawaqquf, ba a yin wani abu sai abin da manzo Allah ya ce ai. Ba a yadda ai wani abu da sunan ibada sai manzo Allah ya ce ayi tukunna. Amma a babi na mu'amala na al'ada na yau da kullum, ku ta yin kayan kuɗi bai saba shari'a ba. Amma babin addini ba a yadda ba a zo da wani abu da sunan ibada sai da nasu Qur'ani ko hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kaga yana ta man amila amalan, ai hujja na kasu kenan ko? Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. To kai wannan aiki da yake nan ne manzo Allah baka umarni ya ce ka yi shi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki ba umarni akan aiki a maida mishi. Ina umarnin manzo Allah akan aiki da yake na bid'a? Babu shi misali kenan ake. In kuma kai ka ce eh aiki ne, ko da kuma ka ce ba ka bin ka kirkire shi amma ka aikata ai. Da kai da ka aikata da wanda ya kirkira da hukuncin ɗaya. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu huwa radd. Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Shi ma wannan. Naka wannan kuskure mai girman gaske, ƙa'ida ce mummunan ƙa'ida. Su kansu masu ɗan ƙa'ida ɗin ba san abin take kuma akan shi ba. Za a yi ɓanna da yawa. Za a yi ɓanna da yawa misali kina ake. Za a yi ɓanna da yawa. Za kuma a rushe addini. Kowa zai kuma manzo shi ma. Idan ƙirƙiro abu, ai manzo Allah bai hana ba. Ai manzo Allah bai hana ba. Bari in ta yi. Amin wannan ko? Haka wannan kuskure. Ha? Lokaci okay yayi ko? To shikenan. To subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.